A ƙoƙarinmu na ganin mun alamta 'yan uwa pioneers abubuwan da za su gujewa da kuma abubuwan da za su aikata kafin ma a ce sun tunkari KYC don gujewa asarar Pi coins ɗinsu. Wannan shine shiri na biyu, wanda a bidiyon da ya gabata mun koro bayani dangane da abubuwa guda biyar da ya zama wajibi pioneers ya tabbatar ya gama da su kafin ma ya tunkari KYC. A cikin ababen da muka lissafo, muka shaida cewa za mu rinka ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya domin bayani akan yadda al'amarin yake. Wanda ya riga da ya san ya gama verify na account ɗinsa, to babu buƙatar ka ci gaba da kallon wannan bidiyon. Sai dai ga waɗanda suke da matsalar phone number verification, sun yi verify na lambar wayar ya ƙi, to su yi maza su garzaya bidiyo na gaban wannan. Insha Allah ina da tabbacin duk wanda ya kalle shi zai samu mafita game da verify na lambar wayarsa. Domin ƙarfafa gwiwa, idan yau ne karon ka na farko shigo wannan channel Binusman TV, to ku danna kalmar subscribe da ke ƙasan bidiyon nan wanda take ɗauke da launin ja. Na san akwai 'yan uwa na pioneers da har yanzu ba su verify na account ɗinsu ba, ko kuma sun yi lambar wayarsu ta ƙi verify, ta ƙi. To ku taimake su, ku ɗauki link ɗin bidiyon a ƙasan comment section ko description ku tura musu domin su kuɓutar da Pi coin ɗinsu ta hanyar verify na account ɗinsu. Yanzu zan nuna muku yadda za ku yi verify na account ɗinku. Farko za ku yi clicking a nan wajen. In kuka clicking zai buɗe muku, za ku ga inda aka sa profile, sai ku shiga. Za ku yi ƙasa inda aka sa account verification. Yauwa, abu na farko shine password verification. Yawanci verify na password muna yin su ne yayin da muka zo register na Pi Network ɗinmu. Amma idan ka shigo misali sai ka ga wannan ba good ɗin nan a wajen nan, to yana nuna maka cewa baka verify na password ɗinka ba. Kenan a wajen register ka ka samu matsala wajen sanya password. To simple abin da zaka yi kawai shine ka yi clicking ne a nan gaba ɗaya. In kai clicking akan shi zai buɗe maka, za ka ga akwatuna guda biyu na inda suka buƙaci ka sa password ɗinka da inda za su ce kai confirming. Sai ka sa password ɗin da ba za ka manta ba, sai kai confirming, kai clicking, shikenan ka verify na password. Ba sai abu na biyu, verify na Facebook. Shi kuma kafin ka fita man kai tsaye ga verify na Facebook ɗinka, kai lura da abubuwa guda biyu. Amma na farko, ya zama na Facebook ɗin da yake kan wayarka, ma'ana Facebook ɗin da kake amfani akan wayarka, naka ne na waje karan kanka, wanda yana da tsaro sosai a tare da kai, wanda in dai har wani zai iya ɓalla shi, to kamar ya iya ɓalla account ɗinka ne na Pi Network. Abu na biyu da zaka lura da shi shine ka lura da cewa idan kana da Facebook account sama da guda biyu a wayarka, wanda kake so zaka yi verify, zaka yi linking ɗin shi da Pi Network, ya zama shine currently akan Facebook ɗinka, ma'ana wanda shine direct kana shiga Facebook shine akai. Sannan idan ya zama na baka da account na Facebook, simple abin da zaka yi, ka je kai creating na Facebook account, kai login ɗin shi akan Facebook ɗinka. Zaka iya ɗauko lite application nasu ko kuma normal wanda yake zuwa akan waya, duka zaka yi amfani da shi. Yanzu kai tsaye za mu shiga inda za mu yi verify na Facebook ɗinmu. Farko za ka yi clicking a inda suka sa verify ɗin nan. Yau in kai clicking, kai tsaye zai kai ka ga Facebook account ɗinka. Idan kuma bai kai ka Facebook account ɗinka ba, zai iya kai ka ga zai bi da kai ta kan Chrome ko kuma kowace kalar browser da kake amfani da ita akan wayarka. To in ya bi da kai ta kan Chrome, simple abin da za ka yi, za ka ga inda suka sa, ina ga a daidai nan ne za ka ga an sa ka sanya account details ɗinka, phone number kake amfani da shi a Facebook ɗin naka, sai ka sanya shi. Sai kamar yadda dai za ka yi login akan Facebook, haka za ka ciki, sai ka danna continue. Zai nuno maka wannan page ɗin, sai ce maka continue as wane wane. Muna clicking akan sa, shikenan Facebook ɗin mu yayi verify. Shikenan, yanzu ga Facebook ɗin nan ya riga ya verify, simple as easy. Yana daga cikin muhimmancin verify na Facebook shine ko da kaddara za ta sa ka yadda layin wayarka ko kuma password ɗin da kai register Pi Network da shi ka manta shi, to kai tsaye in dai ka riga ka yi verify na Facebook yayi mark haka, yayi good, to baka da matsala nan gaba. Kana zuwa in ka shiga Pi Network account ɗinka, zaka sa continue to Facebook, kai tsaye zai yi login ba tare da an buƙaci ka sanya password ko wani abu ba. Wannan shine verify na password da kuma verify na Facebook.
Yau sai abu na uku, phone number verification, wanda kafin ka tafi ga verification na lambar wayarka, ka fara tabbatar da idan MTN gare ka, kuɗin da yake kan MTN ɗinka ya haura ₦60 zuwa sama, akalla dai kana da katin ₦100 akan layinka. In Airtel ne kuma, akalla kana da katin ₦30 ko 50, saboda suna caza 25 a Airtel, MTN kuma in ban manta ba suna caza 50, 55. Sai kai clicking akan verify. Nan wajen da suka ce verify option 1, ba ruwanka da clicking an, saboda mutanen da suke USA da Canada ne kadai za su verify lamba ɗinsu ta ɓangaren option 1. Sai ka tafi ga option 2, sai suka ce "Send a code to our phone verification service in USA". Sai ka zaɓi wace ƙasa kake so za ka tura code. Za su baka code guda huɗu, za ka tura a ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen da suka faɗa, ko Australia ko Belgium ko Israel, United Kingdom ko USA. Sannan abu na biyu da za ka tabbatar da shi shine ka tabbatar da cewa lambar wayar da kai rijistar Pi Network da shi shine kuma yanzu za ka yi verify na lambar wayar da shi.
Ka tabbatar kuma daidai ka rubuta lambar. Ta yaya za ka gane haka? Na inda suka rubuta "manual instruction", za ka yi clicking a ciki, za ka ga wannan ita ce lambar da kai rijista. In ka duba, za ka ga lambar. Idan daidai ka rubuta lambar kuma ita ce yanzu kake nufi za ka yi verify da ita, ka fito, kai danna dismiss, sai ka danna start. Kana danna start, za su nemi shigar da kai kai tsaye ga application na message ɗinka, sai ka danna open SMS. Idan kana da application na message guda biyu a wayarka, za su baka zaɓi wanne kake so ka shiga ka verify ɗin ta ciki. To sai ka zaɓi kowanne kake so ka verify. Ni dai na zaɓi wannan. In na clicking ta wannan, wannan ita ce lambar wayar da zan turawa code ɗina 7867, ga ta can a ƙasa. Sannan sai na zo nan inda na ga alamar question mark ɗin nan, sai na clicking. Zan zaɓi wani lambar, daga wata network ko kuma daga wani layin nake so na tura. Ma'ana, ka tuna a wani layin kai rijistar Pi. In SIM 1 ne, sai ka zaɓa. In SIM 2 ne, sai ka zaɓa. Sai ka clicking. Ga wannan code ɗin, shine 787. Ba ruwanka da canzawa, ba ruwanka da taɓa shi. Code ɗin da ya zo direct ta kan Pi Network application shi za ka bari. Sai ka danna wannan yar kibiyar, sai ka danna, ma'ana yar kibiyar da take nuna alamun tura sako. Kana turawa, ba za su turo maka da wani reply ba, ma'ana ba za su turo maka da wani response ba na tura saƙon da kai. Yanzu gashi nan an yi charging SMS charge at 20. Ka ake nan sun caji ₦20 na wannan tura saƙon da muka yi. Kai cancel, ka koma kan application ɗinka. Gashi nan inda suka sa "Your phone number is now successfully verified." Shikenan, congratulations, ka yi successfully verify na lambar wayarka. Kai closing, sai ka dawo kan asalin page ɗinka. Gashi nan abin da ya rage maka verify shine email address da kuma KYC verification. Wanda ka gama KYC, zaka ga good nan a rubuta. A nan waje zaka ga an sa KYC, nan kuma zaka ga an sa good, ma'ana ka gama KYC ɗinka. Sannan kuma nan gaba za mu zo mu da bidiyo game yadda za ku yi verify na email address ɗinku. Wannan kenan game da verify na phone number, Facebook da kuma password verification. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka daure ka danna mana like. Sannan dan Allah ka tura wa 'yan uwa wanda suke da buƙata irin taka bidiyon nan domin su fa amfana. In kana neman link ɗin, ka duba description na kasan bidiyon nan ko comment section, zaka ga link ɗin na bidiyon da kuma sauran bidiyo wanda suka ta'allaku da muhimmanci da pioneers ya sani. Ka tura masa shi ma ya amfana. Sannan kai ma za ka yi kallon wasu ragowar bidiyo kamar wanda muka magana akan KYC da sauran bayanai masu muhimmanci game da Pi Network wanda yana da muhimmanci a ce ka san su. Wannan kenan, sai mu sake haɗuwa a bidiyon mu na gaba. Na gode.